Sabon ɓangare, ra'ayin Kurra.
Zai ci Messi ko kuma Yamal?
Allah ba mai rabo sa'a. Wannan ɓangare ɓangare ne da aka kashi domin ganin cewar an baka ƙarin bayani dangane da ababen da suke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa. A sabuwar kakan wasa, a nan ne za mu fara wannan ɓangare na ra'ayin Kurra. Za ku samu dama wasu daga cikin ku domin su shigo domin su tofa albarkacin bakin su kan yadda wasanni suke gudana. Musamman masu bibiyan wannan shafin wanda suka fi taka rawar gani domin ba da gudunmawa a cikin wannan shafi ko shakka babu. Ka kasance da shafin Kurra TV a kowane rana a shafin YouTube, inda a nan ne za ka samu wannan damar da za ka ba da ba'asin ka kai ma a ɓangaren ra'ayin Kurra ko shakka babu. Assalamu ba kowane shekara za su tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Za ka ji kalaman mai horaswa Mikel Arteta, musamman bayan tashi da suka yi kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como 1-1, aka kuma je bugun da kasi mai tsaron gida. Arsenal ta samu nasara. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, nan ma akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar, musamman abin da ya shafi makomar ɗan wasan sa na tsakiya Enzo Fernandez. Za ka ji waɗannan bayanan, wanda hakan zai kai mu ga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, su ma ka ji shirye-shiryen da suke ci gaba domin tunkarar wasan ƙarshe da za su murza na neman lashe mai farantin Community Shield. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ma ana iya cewa tana ci gaba da shirye-shirye, inda suka samu nasara akan Deportivo La Coruña da ci ɗaya mai ban haushi. Za ka ji kalaman Jose Mourinho, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, dangane da shirye-shiryen ƙungiyar na tunkarar sabuwar kakan wasa. A sansanin Barcelona, 'yan wasa suna ci gaba da dawowa. Kuma ka sani dole ne a kwanakin baya bayan nan a ci gaba da samun bayani kan abin da ya shafi makomar Rodri da shi da ɗan wasa Julian Alvarez a cikin sansanin ƙungiyar wato Barcelona. Akwai bayani ƙwarai da gaske, akwai bayani kan waɗannan fitattun jerin 'yan wasa guda biyu da Barcelona take zawarci a halin yanzu. Kazalika akwai bayani a cikin sansanin Liverpool, musamman abin da ya shafi yunƙurinsu na cefano Bradley Barcola bayan kalaman shugaban ƙungiyar ta PSG Nasser Al-Khelaifi a wasan da suka fafata na wato neman lashe kofin gwani na gwanaye na nahiyar Turai kenan. Ya samu damar da ya gana da manema labarai kuma ya ba su bayani ko shakka babu. Duk za mu dubi waɗannan bayanan a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu, idan ka kasance tare da ni ko shakka babu. Amma a daidai wannan gabar mu fara taɓa alli daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wacce ta samu nasarar doke Aston Villa da ci 2-1 a wasan neman lashe kofin gwani na gwanaye Super Cup na nahiyar Turai da suka murza ranar wato Laraban da ta gabata. Alhajin Allah, wasan ya burge ni, duk da wasa ne wanda ya kasance kawai kusan na share kafa ko in ce na share fage ne shi ɗin ma gaskiya. Na ɗan washe ƙafafuwa ne, duk da dai akwai kofi a bakin layi kuma kowace ƙungiya tana son lashe wannan kofin, amma duk sun ɗauki wasan ne a matsayin wani wasan sada zumunta, tunda kai tsaye kana gani ƙarar a fili ka sani ɗan wasan jerin ƙungiyoyin guda biyu, musamman ma na PSG, duk sun nuna gajiya a jikinsu. Saboda me? Ba su gama samun cikakkiyar lafiya, ba su gama samun cikakken atisaye a jikinsu da za su iya buga cikakkun mintuna wannan karan ba. Hatta Kvaratskhelia da bai je gasar cin kofin duniya ba, wani mataki gani ne shi ɗin ma kamar ya gaji sosai ma kuwa. Su Vitinha kan ma ba a magana, su da suka je gasar cin kofin duniya suka dawo. Kawai dai kamar yadda ake faɗa ne, Bature zai ce maka glorified friendly, wasa ne kawai da aka kawo wani abun samun nasara a cikinsa, duk da haka amma wasan sada zumunta ne ƙwarai da gaske. Amma duk da haka PSG ta dage ne, ta ƙuƙuta, ta riƙe wuta har sai da ta samu nasara a cikin wannan kara da kuma girgiza wannan kofi na gwani na gwanaye ko shakka babu. Su ne gwanin a daidai wannan lokaci kuma na gwanaye, saboda sun samu nasarar doke wato zakarun da suka fito daga mataimakiyar gasar cin kofin zakaru a wannan karan. Mai horaswa Luis Enrique da shi da tawagar 'yan wasansa na PSG, wannan shine kofinsu na 13 ƙarƙashin jagorancin Enrique. Ƙwarai kuwa, kofi na 13 ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Luis Enrique a cikin shekaru 3 dai yana horas da wannan ƙungiya. Kaga yadda ake yin ta faɗan bala'in nan, kaga yadda ake yin ta. Alhajin Allah, ka kar kuɗi ka ji daɗi, ka kashe kuɗi da lissafi, ka zo ka ji daɗinsa a ƙarshe. Shine abin da yake faruwa yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ta PSG. Lokacin da ake buga wasan, ni ban san da wannan bayanin na maganin kofuna ba, amma ina kallon Desire Doue, ina kallon Khvicha Kvaratskhelia, ina kallon 'yan wasan tsakiyar ƙungiyar ta PSG su Vitinha, na ga su Fabian Ruiz kan ma suna kan benci, amma a haka suke ta surfa Aston Villa, suke ta surfa Aston Villa, suke ta surfa Aston Villa. Na ce ka rajin Allah, wanda suka iya sun iya fa. Wallahi babba babba ne dan bala'in nan, ko a gidan giya ne akwai babba kamar yadda ake faɗa.
Kai, an fara wannan garawa. Ana gara wasan ana tafiya, nace PSG bisa ga dukkan alamu ba su zo da wasa ba ko na minti guda cikin wannan kara. Ban san za su gaji ba. Duk da kafin wasan naga korafin mai horaswa Luis Enrique na ƙungiyar ta PSG cewar ƙungiyarsa bata shirya tunkarar wannan wasa a matakin da ya kamata ce ta shirya ba. Yana sukar bayanai da suka shafi hutu da 'yan wasa suka tafi bayan gasar cin kofin duniya, yana ganin gasar cin kofin duniya ta kawo musu tsaiko a cikin shirye-shiryensu gaba ɗaya. Sosai ma kuwa ya yi ta wannan bayanin kafin tunkarar wasan, amma yadda suka fara wasan nace yanzu Enrique zai kalli mai ce mana wannan tawagar bata shirya ba tsakani da Allah dai. Wannan tawagar bata shirya ba, to ya shirin su yake kenan? Ban san rashin shirya zai nuna ba. A hankali a hankali ne ba hanzari. Amma PSG sun fara wasan da kyau. Sun riƙe ƙwallo, sun matse ƙungiyar ta Aston Villa, sun yi ta ƙoƙari na ganin yadda za a yi su tabbatar da cewa sun tirsasa wa ƙungiyar ta Aston Villa ta bari sun zara ƙwallo. Amma ba wai dan Aston Villa sun bar su ba ne suka zara ƙwallo ba, a'a, iyawansu ne billahi lazi. Dan sun hausu kamar zazzaɓi. Ana ta samun damarmaki, mai tsaron raga yana ta turewa. Ƙwallon da Kvaratskhelia ya ci, ƙwallo ne wanda ka sani Kvaratskhelia yana cin irin waɗannan ƙwallayen dama. Numfashin masu tsaron raga ke ɗauka kawai. Daga zaran ya ɗan fito ya ga ƙofa ta buɗe masa, zaren yake nema, dama haka yake. To abin da ya fara wannan karan ma kenan. Ƙofar suka buɗe masa ya gani, ya ga zaren kuma kawai ya doke ta daga wurin, ya ce mai tsaron ragan kama in ka iya. Shikenan ba ma wahala. Kawai ɗauko ta a zare ba ma ɓata lokaci ko na minti guda. Ya zira ta a raga kawai ƙungiyarsa ta PSG ta shiga gaba a cikin wannan wasan ko shakka babu. Iyawa ne. Iya haka suke, iyawa ne. Sun hau su kawai malam, ina gama ƙoƙarin zira ƙwallo suke ta a raga. Kaga sabon ɗan wasan su Maghnes Akliouche kafin a je ko ina ma har ya samu nasarar lashe kofi a cikin sansanin ƙungiyar ta PSG. Duk da aka je hutun rabin lokaci mai horaswa Luis Enrique ya sako ɗan wasan da ke riƙe da kambun Ballon d'Or a daidai wannan lokaci Ousmane Dembele ya shiga cikin wannan wasa, amma dai shi ma dai kawai ya zo ya buga abin da zai buga ne dai kawai shi kenan, shi ma ya shaida gaba ɗaya. So shi ne ya shaida na gaya maka suka Kvaratskhelia ma da suka buga suka daɗe suna bugawa ma su ma sun nuna sun gaji, balle kuma su Desire Doue duk da shi ya zira ƙwallo ta biyu a cikin a PSG akwai 'yan ball, musamman 'yan wasan gaba kamanta akwai su ne isassu in ga maka. Haka suke harin wannan Mikael Godson, duk da za su sayar da ɗan wasan su na gaba Bradley Barcola, da alama zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ko shakka ba. Amma bana PSG mayu ne, kamanta PSG mayu ne, akwai 'yan ƙwallo na gani in faɗa in ga maka, akwai 'yan ƙwallo na gani in faɗa. Kuma ka san matsalan Kvaratskhelia nan shine ko ya fa je gasar, ko ce bai je gasar cin kofin duniya ba shi. Nace kai, amma mun yi kewansa wallahi. Na gaya maka akwai fitattun 'yan ƙwallo su Erling Braut Haaland, su Lionel Messi da suka taka rawar gani a gasar cin kofin duniya, su Jude Bellingham, su Kylian Mbappe, an yi ta bayanai a kansu. Daga Kvaratskhelia na ƙara tunani nace wannan bai je gasar cin kofin duniya ba, kuma a tarihin ƙasar Georgia ne ma gaba ɗaya ba su taɓa zuwa gasar cin kofin duniya ba. Nace gaskiya an barka da aiki Kvaratskhelia, jan aiki makwa. Amma in kana neman cikakken ɗan wasan gefe a wannan zamanin ka samu Kvaratskhelia ka gama alajin Allah. Ya iya yanka, ya iya ɗaukan ƙwallo ya tafi da ita, ya iya shiga duk inda yake so ya fita, kuma ya iya zira ƙwallaye iri-iri kala-kala a raga alajin Allah. Haba malam, yaron maye ne. Billahi lazi yaron maye ne na buga a jarida ga maka. Maye ne. Duk inda ya ga wata ƙaramar ƙofa sai ya tabbatar da cewa ya hukunta ku, yana ga maka. Sai ya hukunta ku, baya wani ɗaga kafa ko wani minti guda. Kuma gashi akwai isasshen kuzari, zai tafi ɓangaren gaban nan ya je ya press ɗin nan a turance, zai dawo ɓangaren gida ya zo ya taimake su yi ƙoƙari na ganin cewar sun hana a zara musu ƙwallo duk shi kaɗai. Ga uban gudu da yake da shi, ga kuzari kamar wanda zai fita a guje ya fara gudu daga yanzu har gobe da safe ba zai tsaya ba. Yaron shege ne gaskiya, Kvaratskhelia maye ne na gama, Kvaratskhelia maye ne. Ƙwarai kuwa da gaske ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da mai horaswa Unai Emery sai haƙuri, duk da akwai wani shirman ɗan wasan su na gaba Brian Madjo. Wannan ɗan wasan yana buƙatar aiki da yawa kansa fa, matashi ne shekararsa 17. Wannan sai ya masa aiki, ina ga ma aikin da yake gaban mai horaswa Unai Emery jan aiki ne. Kaga gayan nan da yake ɓarar da damar maki, ya kamata a ce kafin hutun rabin lokaci ma gayan na sha bol huɗu na ga maka. Wallahi ka ga wasu ƙwallaye da John McGinn ɗin yake sara masa a cikin akwatin yadi na 18. Ya ta shirmansa da su. Da ƙyar aka samu ya ci ɗaya. Ya ce to Allah ya sauke, shi ne kaɗai abin da za mu ci, amma wannan yaron shirme ne gaskiya. Wallahi tallahi shirme ne shi na ga ma wallahi, a'a ba kai da Allah shirme ne. Shirme ne kai. Mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su, akwai bayanai sansanin Manchester United, Arsenal, Chelsea, Manchester City, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona gaba ɗaya.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta lashe kofin da na biyu a wasannin share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Yace ko dai kun gama cin kofunan naku ne? A to shi ne ko kun gama ci ne. Yanzu kaga za su ce yanzu wai kamar yadda wani ke bani labari mun je ƙwallo. Yace sun je suna musu ne da wasu abokansu, sai ake tambayansa shin menene sunan kofin da Manchester United ta lashe a wato wasan su da ya gabata nan da suka buga wanda suka girgiza wani kofi. Yace sunan kofin Experience Cup. Nace gaskiya ne, experience ne gaskiya. A'a, sai ai sai masu ƙwarewa. Nace ai kai ma da ka kawo wannan sunan ya nuna kai ƙwararren ɗan musu ne ƙwarai da gaske. Billahi lazi Experience Cup. To a wannan karan sun doke Leeds United ne a bugun da kai sai mai tsaron gida. Wanda wasan ma dai an fara shi da kyau, amma daga baya mutane suka yi ta shigowa filin, da ƙarshe dai alƙalin wasa kawai dakatar da wasan, aka tafi bugun da kai sai mai tsaron gida. Ƙungiyar ta Manchester United ta doke Leeds United a bugun da kai sai mai tsaron gida. Abin mamaki, Bruno Fernandes ya zubar da bugun da kai sai mai tsaron gida cikin wannan wasan. Nace Allah ne yake kama shi ai. Ba ya buga mana ha'inci a gasar cin kofin duniya ba? A to Allah ne yake kama shi. A to Allah ne yake kama shi. Shi yasa wani lokaci gwanda ka tsaya kai abu da gasken gaske, kai tsakani da Allah. Lokacin da zaka zo wani lokaci kana so ka yi tsakani da Allah da gaske ba, sai ka kwafsa kai kare. To kaga yanzu asirin sa ya tono ai. A to asirin sa ya tono, mu da mu na ruwan mu, kallon su kawai muke yi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan wasan na ga ta fara da wani kuzari, ita ma ta fara da wani nagarta a jikinta. Sun buga wasan da salon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kusan ta yi amfani da shi ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA a shekara ta 2024. Sun fara karawan kamar ba su da lamba 9, 'yan wasa huɗu a baya, biyu a tsakiyar fili, huɗu a gabansu. Haka aka gara wasan ƙwarai da gaske da wani kuzari da zafin nama da suka fara. Kaga yadda suka zura ƙwallo mai kyau wanda an tafi da ƙwallon zare zuga, counter attack a turance, 'yan zamani za su ce maka transition. Ƙwarai kuwa da gaske haka aka tafi da ƙwallon da gudu-gudu, sauri-sauri aka tafi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ɗan wasan ta Joshua Zirkzee ya zura wannan ƙwallon a raga. Sosai ma kuwa, duk da sun yi kusan irin wannan abin da Diogo Dalot ya sare ƙwallon wa Joshua Zirkzee, amma mai tsare ragar ƙungiyar ta Leeds United James Trafford ya tabbatar da cewa wannan ƙwallon ba ta shiga ragarsa ba. Sosai ma kuwa sun yi wannan lissafin ƙwarai da gaske, amma alamar tambayar ita ce shin Man U za su iya ƙwallo da irin wannan kuzarin a kowane wasa? Ka gane tambayan ai. Ba zai yiwu ba, da gaske ba zai yi ba, da gaske ba zai yi ba. Don ko a wannan karama da aka shiga mintuna 45 na biyu a wasan, sai ga kuzarin ya ragu sosai sosai sosai, ya sauka sosai. Saboda me? Saboda ai ba za ka taɓa tabbata akan irin wannan ba. Shi yasa kullum muke bayanin cewar kana buƙatar salon wasa, kana buƙatar dabaran wasa don ka sama 'yan wasan ka sauƙi. Ba dole sai sun ƙona ƙafafuwansu kullum a lokacin da suke taka wasanni ba. Ai ba zai yi kullum dama a yi ta guje, a'a ba zai yi ba. Shi yasa su Rodri sai sun fi kowa cin ribar ƙwallo, saboda su suna buga ta ne a lissafe, ba sa gudun ma wani lokaci. Shi yasa ƙungiyoyin ƙasar Sifaniya in suna ƙwallon su zunzurutun ƙwallon suke buga su gajiyar da ku kuma su ci ku, amma su ba su gaji ba, saboda su murza ta suke, daɗin ta suke ji, tafiya ake tana ƙara yi musu daɗi ko shakka babu. Sosai ma kuwa. Amma ka ga wannan menene Jack Fletcher da Tyler Fletcher, kai ina ba su shirya ba yaran nan. Maganar gaskiya ba su shirya ba. Ba su shirya ba. Na gaya maka Man U su yi haƙuri su je siyo ɗan wasan tsakiya, in ba haka ba akwai matsala wallahi. Su yi haƙuri, su je su ka gane haƙuri za su yi saboda su taimaki kansu. Su danna zuciyar su yi haƙuri su tabbatar da cewar wannan kasuwar ba ta kammala ba har sai sun ƙaro ƙarin ɗan wasan tsakiya guda ɗaya a tsakiyar filin. Na ga ana alaƙanta su da wani Lamine Camara na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco a gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa, amma duk alaƙantawa ne kawai, ba wani zance. Kaga wannan wasan ma Mason Mount ya rasa shi. Ba Mason Mount a cikin togar Manchester United ɗin. Su Andre Santos ne kawai suka garata. Ƙwarai kuwa, sai su Bruno Fernandes da Youri Tielemans da suka shiga cikin togar ƙungiyar ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka taka. Tuni mai horaswa Michael Carrick na ƙungiyar ta Manchester United ya tabbatar da cewar Marcus Rashford, Lisandro Martinez, Kobbie Mainoo ba su shirya tunkarar wannan wasa ba ne, shi yasa bai yi amfani da su ba, inda ya bayyana cewa tabbas ya ajiye su ne a wasan su na gaba da ke tafe kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan. Yayin da ƙungiyar ta Manchester United tabbas Carrick ya tabbatar da cewa zai hutar da kunci ya hutar da Harry Maguire ne shi ma, saboda a ba da dama wasu jerin 'yan wasan su taka leda kuma shi ma ya huta. Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa. Na ga kalaman Rio Ferdinand, dan Rio Ferdinand ya haɗu da tawagar 'yan wasan Manchester United ɗin a birnin wato Dublin ta ƙasar Ireland. A nan suka haɗu ƙwarai. Na ga kalamansa dangane da Marcus Rashford.
Yana ta bayani dangane da Rashford, ya wallafa bayanin a shafukansa na sada zumunta. To ai matsalar da aka samu shine yana ƙoƙarin gyara tsakaninsa da magoya bayan ƙungiyar ne, amma na ga zagin da yake wannan ɓangare na comment section ɗin Rio Ferdinand, yana gaya maka. In ka gani ma sai ka ce ya ƙara munana abin ne kawai. In Rashford ya kalli irin wani abin, jikinsa sai ya mutu wallahi. Saboda sun masa kaca-kaca, kar ma ya dawo, ba sa buƙatar sai in ya fara tafiya kar na gaya maka maganganu dai ba irin abin da ba su faɗa ba. Na ce to yau dai na ga wanda aka zaga fiye da ni gaskiya. A to na ga wanda ya sha ashariya, kai ka ga bayanan ne kan bala'i na. Sun masa rubdugu na ga maka. Na ce to wani lokaci wani abin ba amfanin magana kansa, kai shiru kawai ka ƙyale su. A to Ferdinand dai ya ja wa Rashford kawai a sansanin Man U, na ga maka. Kuma su ba tsaya ma sun duba ma waye ne, a damuwar su kawai Rashford ɗin. Yana cewa ya dawo, yana murna, yana jin daɗi, yana murmushi, suka ɗauki murmushin suka masa mugun duka shi da murmushin kawai na maka. Magoya bayan Man U, ba ku kyauta Marcus Rashford ba gaskiya. Ba ku kyauta masa ba ko na minti guda. To a daidai wannan lokacin bayanan da suke fitowa a cikin sansanin Man U sun tabbatar da cewar United a halin yanzu ƙungiya ce wacce take ƙoƙari, eh mahukunta kenan, ƙungiya ce wacce take ƙoƙari na ganin cewar ta shirya tawaganta a mataki mai kyau, ta samu daidaito wanda nan da wasu 'yan takaitattun shekaru, musamman nan da shekara 2 hakan nan, Man U tana lissafin ita ma za ta fara cefano 'yan ƙwallo irin su Bruno Guimaraes. Bayanan sun tabbatar da cewar lissafin a halin yanzu shine Man U tana son sayan matasan 'yan wasa ne masu ƙarancin shekaru wanda nan da shekaru 7 zuwa 8 za su kasance a cikin sansanin ƙungiyar. Bayan nan kuma sai su fara lissafin sayan 'yan ƙwallo irin 'yan shekara 28 wanda za su shigo domin ganin cewa sun kawo musu abin da suke buƙata a tawagar farko na ƙungiyar. Ya ce dan Allah ya daina ƙarya, in za a ba da wani bayanin ma a dinga ba da bayanin gaskiya wa manema labarai. Akan idon mu fa kuka sayi Youri Tielemans fa. Youri Tielemans da shekararsa 29 kuka saye shi. A gaban mu kuka sayi Youri Tielemans. Ana ce a dinga jin tsoron Allah, a dinga gyara halaye, kuma a dinga faɗan gaskiya wani lokacin tsakani da Allah dai. A gaban mu kuka sayi Youri Tielemans. To matsalar shine yaran ma da ya kamata a ce kun ɗauka kun bar su duk sun tafi ɓangarorin abokan hamayyar ku sun ƙara musu ƙarfi. Ka gane lissafin ai, saboda na gaya maka ko a cikin mutum ukun nan, kamar yadda nake gaya maka kullum, Elliot Anderson, Sandro Tonali da Matheus Fernandes, ya kamata a ce Man U sun ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasan. Duk bala'i ya kamata a ce Man U sun yi iya ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun raba ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi da ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasan. Kuma bai kamata a ce a kan idonsu Tottenham ta ɗauki biyu daga ciki ba. Wani lokaci kamar yadda ake faɗa, kar ka bari abokin hamayyanka ya ɗauki makami guda biyu a hannunsa, a'a, ka raba shi da makamin ma in zai kyau. To amma Tottenham ne suka yi haka suka dage, City suka yi ƙoƙari wajen ganin cewa sun ɗauki ɗaya. Kuma Man U sun yi ta bayanin cewar kafin kasuwan za su mallaki ɗaya daga cikin waɗannan 'yan ƙwallon, amma yanzu ya wuce. Da wani yake wai a manta da abin da ya gabata a kalli abin da yake tahowa, nace masa to shikenan. Mun manta da abin da ya wuce, za mu kalli abin da yake tahowa. Amma matsalar yanzu kana yin magana kan abin da yake tahowa, sai ka ga wasu sun zo sun fara kukkuza ma shari'a su ce ƙarya kake. Yanzu mun rabu da ku ai, kamar yadda na gaya ofisa. Yace mun rabu da ku da wannan rashin cefanen da ake, akwai matsala. Akwai matsala gaskiya, amma bari mu gani kamar yadda wani yake faɗa yake cewa ya taka wasa da kyau da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin a wannan kara, musamman idan ya taka rawar gani a sansanin atisayen ƙungiyar, ko shakka babu sosai ma kuwa. Sosai ga wani matashin ɗan wasan su na baya Maris Salmon, wanda shi ma ƙwarai da gaske ya taka rawar gani a cikin wannan kara da aka tashi a wasan. Shi karan kansa mai horaswa Mikel Arteta ya ba matashin ɗan wasan kawai yake kuma tabbas matashin ɗan wasa ne, shekararsa 16, amma yana da ilimi sosai saboda yana koyon abubuwa da wurwuri. Eh, duk ƙaramar damar da ya samu, duk bayanin da aka masa yana fahimta, kuma yana koyon ababe a matakin da ake so ya fahimta. Abin da yake faruwa kenan yanzu haka a cikin sansanin Arsenal ɗin, ɗan wasa Maris Salmon yake kuma yana da ƙwarin gwiwa, abin yana burge shi ko shakka babu. Mikel Arteta bai karkare bayanansa a wannan wurin ba saboda rahotanni da ke ci gaba da alakanta ɗan wasa Myles Lewis-Skelly da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Arteta ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci shi ba zai yi magana akan wasu wato hayaniya da suke yawo ba, in ma akwai wasu hayaniya da suke yawo kenan akan lamarin ɗan wasa Myles Lewis-Skelly. Yake ba ruwansa, shi dai abin da ya sani kawai shine matashin ɗan wasan nasa yana da aniyar zama a cikin sansanin Arsenal, yana taka rawar gani a cikin sansanin ƙungiyar, kuma ya ji daɗi da ya zira ƙwallo a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como. Abin da ya faɗa kenan kawai, ya ce daidai kenan, ba ruwanka da wata hayaniyar da take tafiya. Dan ka san shi Myles Lewis-Skelly, rahotanni sun ce wai an yi tayinsa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Chelsea. To Arsenal ta ce ita ba ta yi tayinsa wa kowa ba.
Wasu jami'ai ne kawai a tsakaninsu suka yi wannan bayani na yin tayi wa ƙungiyar ta Manchester United da Chelsea. Amma ɗan wasan ma karan kansa bai san da wannan zancen ba, shine abin da rahotanni suke faɗa. Bai ma san su kansu Arsenal da Myles Lewis-Skelly mamaki suke ji. Ya aka yi ma labarin ya je kunnen jami'ai na cewa yana son barin ƙungiyar har suka fara wannan bayani na alakanta shi da wasu ƙungiyoyi, suna ta yin sa wasu ƙungiyoyi. Ya ce a dai bincika. Yawa babu hayaƙin da ake samu a ƙwallon ƙafa, musamman idan babu wuta. Sai wuta ta tashi a wani wuri za ga hayaƙi. Ina gaya ma gaskiya, su bincika da kyau za su gane inda zancen ya fita a cikin sassanin ƙungiyar tasu. To bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Da alama dai Myles Lewis-Skelly ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal ya ƙara nanata zancen cewar tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci tana da aniyar yin wasu ayyuka har yanzu a kasuwar musanyar 'yan wasa. Yace saboda duk damar da ka samu dama ce a gare ka yanzu haka a kasuwa wajen ganin cewa ka inganta tawaga, ka ƙarin nagarta a cikin tawagarka, kamar yadda mai horaswan ke bayyana a daidai wannan lokaci. Yace kana buƙatar tawaga mai zurfi kuma mai nagarta. Abin da yake faɗa kenan sosai ma kuwa, abin da yake faɗa kenan dangane da lamarin Arsenal. Yace shi yasa har yanzu suna kasuwa suna ƙoƙarin tura su ga shin menene abin da za su iya yi daga yanzu zuwa wani ɗan lokaci a wannan kasuwar, a cewar mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yace da yanzu dai mun ji shiru gaskiya. Mun ji shiru duk da mun samu tabbacin cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ta yi tayin kusan euro miliyan 45 wa Arsenal domin ganin cewar ta mallaki ɗan wasa Gabriel Martinelli. Yace ku haɗa da Martinelli ku yi gwanjon sa. In kun karɓi 45 ɗin ku, ku haɗa da wata 100, je ku samu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ku ce ga 140 a baku Kenan Yildiz ku gani. Da gaske za su baku. Ai ko Madrid ne yanzu kai musu 140 akan Vinicius suna iya sake tunani. Ba maganin wasa ba, za su sake tunani. A to shine dai. Za su sake tunani, amma dai ya kamata Arsenal ta sayi ɗan ƙwallo ƙwarai da gaske a wannan ɓangare na hannun hagu. Duk da na ga Alhaji Nuru Jalingo ya zo yana ta ƙorafi, yana ta ƙorafi don ana alaƙanta Arsenal da ɗan wasa wato Pedro Neto na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Yace da a siyo Pedro Neto gwanda a bar Christos Tzolis kawai. Saboda Tzolis ya nuna zai iya. Nace masa babu wani dogon ja, Tzolis kan maye ne wallahi. Christos Tzolis maye ne na gani faɗa ƙwarai da gaske. Ni ma ina goyon bayan Christos Tzolis a kan wasa mai zuwa saboda ina so in ga ɗan wasan gefe mai santsi, mayanki, ina gama wanda ya san inda zare yake, wanda kuma ya iya kakaya. Saro ta cikin akwatin gidan 18, yaron maye ne billahi lazi. A to amma ni bari mu gani ya lamarin Martinelli zai kasance, ya lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin zai kasance ƙwarai da gaske a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa ko shakka ba kai. Shirin kuma ka wuce ranar Juma'a ma, kafin ranar Juma'a ma ƙarfe 5. In ka wuce ƙarfe 5 na yammaci ranar Juma'a ka manta da lamarin ɗan wasa Enzo Fernandez kawai, an wuce wajen, magana ya riga da ya ƙare. Shine lissafin ƙungiyar ta wato Chelsea a daidai wannan lokaci kan lamarin Enzo Fernandez. Sosai ma kuwa, saboda ana ta lissafin Chelsea za ta yi nazari kan maganar cefano wanda zai mai gurbinsa. Chelsea za ta yi nazari kan yadda toganta zai kasance kafin tunkarar sabuwar kakan wasa. Chelsea za ta yi wannan, za ta yi wancan in har ta sallama ɗan wasa Enzo Fernandez. Sun ce to yanzu dai gashi sauƙi ya zo. Ya sauƙi ya zo mana tunda kun riga kun furta musu kai tsaye cewar ga inda lissafin ku yake a daidai wannan lokaci. Ai ni kan ina gaya maku da shi dama. Chelsea daidaito suke so tawagarsu ta samu kafin tunkarar sabuwar kakan wasa. Dan akwai wannan mutumin da nake baku labari muna magana da shi ko da yaushe dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ina ganin bayani kan Enzo nan kira ni cika. Ashe Enzo nan shege ne ba. Nace aha. Yanzu kan ban alakanta ku da shi ba, yake wallahi ba haka ba ne. Akwai wasu lambobi ba da ya gani da suka gamsar da shi cewar Enzo Fernandez maye ne. Nace to ai dama saboda ƙungiyar su Chelsea shirme ne ai. Maganar gaskiya. Nace masa shirmen Chelsea ne sa ba a ganin ƙoƙarin Enzo Fernandez ma wani lokaci, amma yana taka rawa. Ƙarshen kakan wasan da ta gabata, bayan muhawarar da suka tafka a sansanin Chelsea dangane da sha'awar da yake na dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da aka saita abin ya da ai kaga bala'i zo ta yi lokacin ai. Billahi lazi bala'i sosai ma kuwa. Ya yi ƙwallo kuma kamar wani kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ne a lokacin, yana ƙoƙarin taimakon ƙungiyar da kai ga tudun mun tsira a kakan wasan da ta gabata. Amma ba laifinsa ba ne. Eh, ba laifinsa ba ne shi kaɗai ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ta wato Manchester City an bayyana cewar yanzu haka mai horaswa Enzo Maresca idan akwai wani ɗan ƙwallo da yake buƙata a wannan kasuwan, ɗan wasa Enzo Fernandez ne, yana matuƙar buƙatar sa. Shine ɗan wasa lamba ɗaya da yake buƙatar a cefano masa a wannan kasuwar ko shakka babu. To sai ma kuwa yanzu an bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester City a bayan fage tana aiki tuƙuru sosai wajen ganin cewar ta sani.
Shin bayanin da Chelsea take bayarwa a shafukan sada zumunta gaskiya ne na cewar zuwa ranar wato Juma'a ƙarfe 5 duk wani zance kan Enzo Fernandez ya ƙare? Tana bincike kuma a bayan fage ta gani shin ya za a yi ta rage farashin ɗan wasan. Wannan bayani na maganar farashin bayani ne na shafukan sada zumunta ko dai bayani ne na gaskiya? Ce an bar ku da aiki gaskiya City, an bar ku da aiki, ku cire kuɗin ku, akwai kuna da shi ba. Kuna da kuɗin, City suna da kuɗi. Daga nan har fam biliyan 1 suna iya kashewa kan Enzo Fernandez shi kaɗai, amma ba za su kashe ba ne saboda lissafi kawai. Billahi lazi, amma suna da kuɗin, suna da kayan aikin, suna da komi da za su iya ɗaukar Fernandes. Nace to a kasuwa ɗaya ka sayi Buwadi 100, ka sayi Anderson 116, ka zo kana shirin sayan mai sunan shi Enzo Fernandez 120, to kai kaɗai a kasuwa ɗaya. In sai ɗan manyo ya ganka ya ce ai ba maganar kashe kuɗi ba shi ba ne ƙwallo. Kuna ɓata kanku lokaci, sake tunani ko kusa. Sake tunani, ni zan gaya muku gaskiya, ba ruwana ta sani. Tuni Manchester City ta tabbatar da kammala ɗaukar mai tsaron raga wato Geronimo Rulli ne ko mai sunan shi, na sunan amma na manta. Wallahi sun ce fano shi na garan bano akan contract shekaru 2, an wuce wajen cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Gashi sun raba sabbin lambobi a cikin sansanin ƙungiyar, ko shakka babu na ga sabon ɗan wasan su Elliot Anderson ɗan kuɗi ya ɗauki riga mai lamba 5, Marc Guehi an ba shi riga mai lamba 6, sai mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma ya ɗauki riga mai lamba 1. Ɗan wasan su na gasar cin kofin duniya duk sun dawo: Rayan Cherki, Marc Guehi, Nico O'Reilly, Jeremy Doku da Erling Braut Haaland. Na ce Allah ya biya uga, haba malam. Erling Braut Haaland ya dawo ɗan bala'in da. To zakara ne shi saboda ɗan wasan da ya lashe takalmin zinari kakan wasa uku a jere, ka san ba na yau ba ne ai, ka san ba sa'an ka ba ne ai. A to maye ne shi mai zaman kansa. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kafin mu bar ƙasar Ingila, bayanai sun tabbatar da cewa ta riƙe wuta tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Bradley Barcola kamar yadda ka sani. Yanzu an ce chairman ɗin ƙungiyar ta wato PSG shine mutumin da ya bar ƙofa a buɗe kuma yake buƙatar ƙungiyoyi su shigo a tattauna da su domin ganin cewa sun mallaki Bradley Barcola a wannan kasuwar. Al-Khelaifi shi da kansa ma ya bayyana cewa su ba sa son hayaniya, ba sa dogon magana a shafukan sada zumunta, abin da suke kawai shine aiki tuƙuru, kuma ya ce suna nan suna tattauna, za a ga yadda bayani zai kasance kan Bradley Barcola a kwanaki nake ba. Sun lashe wannan kofin karo na 10 a jere kamar yadda bayanai suka tabbatar a tarihin ƙungiyar ta Real Madrid. Na ce to duk waɗannan kofunan kan da Allah a rabu da su kawai ke dai. Jose Mourinho mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci shi mai horaswa ne wanda baya so ya ba da mintuna da dama wa jerin 'yan wasa a irin waɗannan wasannin. Yace ko kaɗan a lissafa take, kowa an riga an lissafa ga yawan mintunan da zai buga, ga yanda al'amarinsa zai kasance kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace tabbas waɗannan wasannin an shirya su ne domin ganin cewar an ba da dama wa jerin 'yan wasa sun ci gaba da aiki domin ganin cewar sun shirya tunkarar sabuwar kakan wasa. Sosai ma kuwa, ya ce shi yasa suke ba da mintuna, suke kasafta mintuna, kowa ake ba shi rabonsa a matakin da ya dace. Kuma dama waɗannan wasannin sun zo buga su ne domin ganin cewar an ba da dama wa jerin 'yan wasan sun yi aiki, ba wai ƙungiyar ta Real Madrid ta nemi nasara a cikin wasa ba. Yace a'a, damuwarsu ba wai nasara ba ne kawai. Sun zo ne a ba da mintuna wa jerin 'yan wasa su samu cikakkiyar lafiya su shirya tunkarar sabon kakan wasa a matakin da ya dace kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Sosai ma kuwa. Yace kuma idan ma mutane suka kula za su lura cewar a tawagar ƙungiyar ta Real Madrid akwai wasu 'yan wasa guda biyar da babu su a wannan tawaga wanda suna sansanin atisayen ƙungiyar suna ci gaba da yin aiki tuƙuru domin shirya tunkarar sabon kakan wasa. Yace ba sai an gaya maku ko su waye waɗannan 'yan ƙwallon ba. Yace kowa ya san su kuma kowa ya san abin da za su iya ba tawagar ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Yace to duk abin mataki-mataki ake tafiya, ba maganar hanzari ko na minti guda. Ƙwarai kuwa, abin da ya faɗa kenan, ce babu maganar hanzari ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Mataki-mataki ne, amma fa mako mai kamawa a nan ne ainihin aiki zai kama tuƙuru a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid saboda kakan wasa ta zo. Allah ya biya boka. A Allah ya biya boka mana kai kuwa. Ce dama duk wasannin nan an shirya su ne saboda san inda matsalar suke, inda suke da gyara, su ɗan gwada abubuwa nan da can su gani shin menene zai yiwu kuma menene ba zai yiwu ba. Na ce to irin bayanin ne da nake kenan a kwanakin baya bayan nan. Wasannin share fagen nan dai kawai ana buga su ne dama don a buga, kuma wasu ana musu shari'a akan wasannin share fage, idan ba sa ƙoƙari a ce sun buga shirme, in suna ƙoƙari a ce suna ƙoƙari. Na ce amma duk rikici ne, kai dai bari a saka takalmin ƙarfe tukuna.
A fara buga ƙwallon gaskiya. A saka takalmin ƙarfe a buga ƙwallon ƙarfe, nan ne zaka gane inda ainihin zancen ya kwana ko shakka babu. Nan da na gaya maka ni akwai kakan da ina zaune ina kallo a gida Man U suka buga wasannin su na farko farko ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag, duk suka yi nasara wasannin share fagen nan. Ana fara kakan wasa ma suka yi rashin nasara uku a jere a gasar Premier. Tun daga nan ya ce wasannin share fagen nan ku zauna tukuna muna zuwa, ku jira mu, bari mu je tukuna mu gani yadda abubuwan za su kasance. Shi yasa ka lura yanzu ma da manyan ƙwallon suka dawo ɗaukan da ake a hankali hankali ne, a ɗan taɓa nan, a ɗan taɓa can, a ɗan taɓa nan, a ɗan taɓa can. Kai dai bari a sa ƙwallo tukunna akan ciyawa. Wannan balan-balan ake buga ba ƙwallo ba ne, bari a saka ta akan ciyawa. Eh, saura minti kaɗan tunda kaji Jose Mourinho shi da kansa ya bayyana cewar mako mai zuwa shine inda ainihin aiki tuƙuru zai kama a cikin sansanin ƙungiyarsa ta Real Madrid, saboda a nan ne sabuwar kakan wasa za ta fara. Yanzu Madrid kamar sun manta da ana kasuwa ma suka. Yace to kaga amfanin kai ce fane da wuri kenan, kaga mai horaswan ya samu lokaci ya aiki da 'yan ƙwallon da dama, ba zai shiga kakan wasa yana buga wasannin share fage a cikin kakan wasa ba. To shine bayanin. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Real Madrid ƙwarai da gaske. Diego Simeone karo na farko, tunda Simeone dama an bayyana cewa ranar Laraba ne zai dawo sansanin atisayen ƙungiyar ta Atletico Madrid. To Diego Simeone ya dawo. Sun kuma gana da shi da Julian Alvarez ko shakka babu. Diego Simeone bai ɓata lokaci ba wajen tabbatarwa Alvarez cewa ba hukuncinsa ba ne ƙin cefanar da shi da aka yi ko kuma ƙin sauraron ƙungiyoyin da suke son su mallake shi. Yace hukunci ne na ƙungiya gaba ɗaya ta zauna ta yanke hukuncin cewar ba za su cefanar da shi ba a wannan kasuwan. Mai horaswan ya ce shi ƙofar sabuɗe take, zai ba shi cikakken goyon bayan da duk yake buƙata domin ya farfaɗo da wato ruhin ɗan wasan a cikin sansanin Atletico, don ya ba shi dama ya taka masa rawa a kakan wasan da take zuwa ko shakka babu. Wanda hakan ya nuna maka kai tsaye tattaunawar da suka yi bata sauya komai ba kenan akan lamarin ƙungiyar ta Atletico Madrid da ɗan wasa Julian Alvarez. Mai horaswan ya ga ɗan wasan Simeone ba bai ɓata lokaci ba, ya ga ɗan wasan ƙwarai da gaske ce masa babu wani zance na maganar barin ƙungiyar ta Atletico Madrid a daidai wannan lokaci. Babu wannan zancen. Eh, sosai ma kuwa an bayyana cewar ɗan wasa Julian Alvarez ya bar wannan tattauna da takaici ƙwarai da gaske a cikin ransa, saboda mai horaswan ya ga masa abin da baya son ci. Ya ga masa cewar ba maganar barin wannan ƙungiya ko shakka babu. Amma jami'in ɗan wasa Julian Alvarez da shi karan kansa ɗan wasan an bayyana cewar sun lashe takobin cewar ba fa su haƙura ba, kuma ba za su haƙura cikin sauƙi ba tukuna. Dan ɗan wasan an bayyana cewar mataki na gaba yanzu abin da yake shirin yi shine ya tunkari shugaban ƙungiyar ta Atletico da kansa. Angel Marin ne ko meye sunan shi, zai tunkara, zai gaya masa cewar ka gane tafiya nake so in yi, ku bar ni in tafi. Yace to wannan ban san wani irin bayani zai bayar Atletico ta tsaya ta saurare shi ba gaskiya. Ya gana da mai horaswa, ya gaya mahukunta, ya gaya jami'an Atletico, ba wanda bai san cewar Alvarez yana son barin ƙungiyar nan ba yanzu haka. Har mu da muke zaune nan mun sani yana son barin ƙungiyar, amma Atletico ta ce bata ma san zancen ba, surutun banza kawai yake yi, ba ruwansa da kuma irin waɗannan hayaniyan ko da minti guda. La'akari da ababen da muke gani suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar kenan fa. Maganar gaskiya. To inda zance kwana kenan kan lamarin Alvarez, yanzu ana ta alakanta Barcelona da wasu jerin 'yan wasa. Ka ji bayani kan ɗan wasa Lautaro Martinez da muka kawo, akwai Mikautadze wanda tabbas na ga bayanai shi ma da suke alakanta shi da ƙungiyar ta Barcelona. Ni a ina na san Mikautadze nan ne kam? Ni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasarsa ne kam ko ƙungiyar da ke taka leda ne? Mikautadze nan na manta ina na san shi, ko a Morocco ne kam? Ina ga ɗan Morocco ne fa. Na manta, amma ni na ga rahotanni tabbas da ke alakanta ƙungiyar ta Barcelona da wannan ɗan wasa, dan ma dai bayan sun yi ƙoƙari ne da wuri-wuri sun je sun ɗauki ɗan wasa Ismaila Saibari na ƙasar Morocco. Amma Saibari ma yana da kyau gaskiya, ba laifi. To bayanai kenan kan ɗan wasa Julian Alvarez a halin yanzu. A ɓangaren Rodri nan ma akwai bayanai. Yanzu bayanan sun tabbatar da cewa tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na biyu da ta yi a ƙoƙarin ta na mallakar Rodri an yi watsi da shi. An yi watsi da wannan tayin 65 da ƙarin euro miliyan 5. City sun ce duk wani abu da ya yi ƙasa da euro miliyan 80, duk wani abu da ya yi ƙasa da euro miliyan 80 ba sa so, su 80 kawai shi ne damuwarsu, 80 ɗin nan dai 80. Amma a tattaunawar da aka ci gaba da yi, don ba wai tattaunawan ta tsaya ba ne. An yi watsi da tayinsa amma an ci gaba da tattaunawa, kuma an bayyana cewa Barcelona ta nuna aniyarta na ganin me ta inganta tayi kuma ta ƙara yin sabon tayi a ƙoƙarinta na mallakar Rodri.
Yasa ɓangarorin kowa ke da ƙwarin gwiwar cewa a kodayaushe ana iya ƙulle yarjejeniya har yanzu kuma Rodri ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sosai ma kuwa an ce tabbas a daidai wannan lokaci Barcelona ta sani suna kawai ƙungiyar ta wato City take sakawa akan farashin Rodri nan, amma za su kulle yarjejeniya ƙasa da euro miliyan 80 ɗin nan kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda aka bayyana cewa kowane ɓangare yana da aniyar a zo a haɗa a tsakiya, a zo a haɗa a wani wuri, kowa kada a biya masa buƙata. Eh, an bayyana cewar tabbas jerin ƙungiyoyin guda biyu suna da wannan aniyar gabaki ɗayansu kamar yadda rahotanni suka bayyana. Nace to kuna da aniyar shi ne aka muku tayin 70 kai watsi da shi tsakani da Allah, kuma 80 kuke so. Wataƙila suna son tayin 70 ne kai tsaye da kuma 5 a kuɗaɗen ƙari ya sayar musu 75. Amma sun nanata musu cewar farashinsa 80 ɗin nan ne. Ka 80 ka ɗauki Rodri cikin kwanciyar hankali kawai. Nace to yanzu dai dabara rage ga mai shiga rijiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ana iya cewa yanzu ta maƙale a kasuwan nan gaskiya. Ta maƙale, an tsaya cak. Alvarez ɗin abin ya ƙi yiwuwa kuma yarjejeniya ta gagara ƙulluwa tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kan lamarin ɗan wasa Rodri. Amma bari mu gani. Ni da ni ne ma in na sayi Rodri nan zan ce wa Alvarez kawai ya haƙuri. Mu jira mu gani in wani ƙofa ta buɗe to, amma ba ƙofa ta buɗe ba za mu buga hankalin ba. Wallahi na ga saboda Rodri in yana nan ka sha ball ɗaya ma ishe ka. Ƙwallo ɗaya ma ishe ka, billahi lazi matsiyaci kenan, haɓa malam. Ba za su gane sun yi kuskure ba sai ya je Barcelona. Kai a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.